Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. To, a yau shirin namu zai tattauna ne akan Waye Gwaninka, shirin na wanda muke yi a kan wannan channel din mai suna Arewa Zone Hausa TV. To, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To, a yau shirin namu ne zai tattauna ne akan Isa Ayagi da Auta MG Boy, wane ne ya fi iya waƙa soyayya a jita kuma a jidaɗinta. To yanzu masoya, bara mu shiga cikin shirin domin mu ji yadda ta kasance da Isa Ayagi da Auta MG Boy. To masoya, yanzu za mu kunna muku waƙoƙin kowane mawaƙi daga cikinsu, sai ku ware mana da Auta MG Boy da Isa Ayagi, wanne ne ya fi iya tsara waƙar soyayya a jita a ji daɗinta. To kada dai ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoya wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy da farko domin mu ji yadda ta kasance. Sannan kuma masoya, kada ku manta ku yi mana comment da mawaƙin da ya burge ka a cikin wannan shiri na Waye Gwaninka. Mun gode.
Wani sabon yanayi a yau ya sauka a zuciya. Na gaza fassara shi kamar daɗi tamkar wuya. Yana da daɗi duka na sakamar tsumin giya. Wannan yanayi.
Masoya Isa Ayagi, kun ji da yadda waƙar Isa Ayagi ta kasance. To yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy domin mu je ta ma yadda ta kasance. Kada ka manta, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kuma ka danna liking ɗin wannan bidiyo, sannan ka yi mana comment da mawaƙin da ya burge ka a wannan waƙar. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy domin mu ji ita ma yadda ta kasance. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan kuma masoya, ku yi mana comment da mawaƙin da ya burge ku domin mu yi mu ga ra'ayoyinku a wannan bidiyo. Mun gode. Kada ka manta dai ka danna subscribe. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy domin mu ji yadda ta kasance.
Zan yi faɗa da masu kallon ki, ke tawa, kin zama min kawa. Muradina idan na kalle ki sai na ji daɗi. Oh.
Waƙar Auta MG Boy ta kasance ta wannan soyayyar gaskiya. To masoya Auta MG, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode masoya wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna liking a ƙasan wannan bidiyo, sannan ka yi mana comment da mawaƙin da ya burge ka a wannan shiri na Waye Gwaninka wanda ya aka yi gabatar da shi a yau. Mun gode masoya wannan channel ɗin ta mai albarka, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Kuma muna daɗa godiya. Sannan kada ku manta ma masoya Isa Ayagi, ku yi mana subscribing a wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode masoya Isa Ayagi kuma masoya Auta MG Boy. Sannan kuma kada ku manta ku yi liking ɗin wannan bidiyo, sannan ku yi comment, sannan ku yi share ɗinsa a group group na WhatsApp haka. Mun gode masoya Isa Ayagi kuma masoya Auta MG Boy. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu mai suna Waye Gwaninka, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga channel nan mai suna Arewa Zone Hausa TV. Mun gode masoya wannan mawaƙa wanda muka jera